Salisu, kana ɗaya daga cikin masu nazarin al'amuran yau da kullum. Waɗannan abubuwa da ƙasar Faranshi ta fara yin ga ƙasashe, musamman ƙasar jamhuriyar Nijar, za a iya cewa cikin ta ne ya turu ruwa akan iri yadda wato kaga ana ɗasawa tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar wato Rasha.
To, alhamdulillah, Haji Abdulmalik, da farko muna mika gaisuwar mu zuwa ga tashar Radio Rahama da kuma masu saurare Tambara.
na Radio
Radio Tambara to ma a gafarce ni. Dangane da shi wato wagga tallafi ko taimako da ƙasar Faranshi ta ba jamhuriyar Niger, da farko dai za mu iya cewa mun gani taimako na jiragen da ita wanda ambasadan jakadan ƙasar Faranshi a Nijar nan ya jagoranci miƙa su ga ma'aikatar tsaro ta cikin gida. Amma abin da ya kamata a gane cewa shi wanga taimakon ba wai taimako ba ne ba mu a wurinmu za mu iya cewa taimako ne na Allah da Annabi. A'a, taimako ne wanda ya biyo bayan irin yanda ake ta gayin maganganu marasa daɗi da tofin Allah tsine ga alaƙar da take haɗa ƙasar Faranshi da sauran ƙasashe da ta ma mulkin mallaka na Afirka. Kowa ya san cewa a alaƙar mu ta baya-bayan nan da sauran ƙasashe na duniya, musamman kamar ƙasar China, kamar ƙasar Turkiya, kamar ƙasar Rasha da dai sauransu, za ku ga cewa alaƙa ce wadda aka fara wadda duka bata wuce shekara 10 zuwa 15 ba, amma idan ka zo a Nijar yau za ka ga cewa akwai abubuwa da dama abin da ake cewa realization wa'anda ƙasashen ga suka yi a cikin ƙasanmu, saɓanin ƙasar Faranshi da shekara da shekaru muke alaƙa da ita, alaƙa ta musgunawa, ta renin wayo, ta cin mutunci tsakaninmu da ita, wadda wannan alaƙa ba ta aihi wani ɗa mai ido ba a tsakaninmu, wato a cikin ƙasashenmu. Za mu ba ku misali dangane da har yanzu da yawa ga alaƙa. Faranshi shekara sama da 60 da take huddo ƙarhin uranium a ƙasarmu. Kowa ya sani wanda ya bi hanyar tsakanin Tawa, Agadas, Arlit, hanyar da ake bi idan an haƙo shi wanga ƙarhin na uranium. Kowa ya ga hanyar yadda take a lalace, babu hanya kwata-kwata wadda za a cewa albarkacin wannan uranium inda ake tonawa tsawon shekara da shekaru ga abin da horon shi ta iya mumu na hanya da saboda na salman hutowar ƙarhin uranium har zuwa a kai shi Benin, a sa shi cikin teku a kai shi, da kuma al'umma waɗanda suke kai da kawo, waɗanda suke tsakanin wato tsakanin Tawa, Agadas da Arlit. Na ɗaya kenan. Na biyu, har yanzu dangane da wanga uranium inda ake huddawa, horon shi ta ƙiya yarda ta gina wani siège social da za a cewa wanga siège ne na kamfanin Orano da yake haƙo ma'adanin uranium a nan Nijar, saboda kullum an aka musu shawara cewa ya kamata su gina katafaren gini wanda za a cewa ita ma'aikatar ta Orano tana nata ne, ta zamana a cikin shi. A'a, har yanzu ga wanda ma ba sani ba sani, horon shi haya ne take yi. Siège ɗinta wanda take da shi nan wurin mai ake cewa shi Maison Toyota da yake nan wurin Niamey, haya ne suke yi. To saboda kullum cewa suke ai su abin da ya kawo su wanga ƙarhe na uranium lokaci ne gare shi, ma'adani ne wanda an san kantitan shi, daga ya ƙare ba su da abin da za su yi a Niger, tattar nasu za su yi su kai, saboda haka ba su da buƙatar su gina mu siyash a nan wanda in sun ƙare aikin za su bari shi nan mu cin wani shi. To wannan da dalilai da dama. Bayan shi kuma muka ɗauki misali kamar yanzu sanarwar da Oxfam ta yi na baya-bayan nan dangane da ƙarfin uranium da aka hudo, kamar muka ɗauki misali ton 114,346 na uranium da suka hudo, wanda da aka lissafa kuɗin shi ya kama demil miliyar, wato miliyar 2,300. Kun san abin mamaki, Hajji Abdul Malik da duk waɗanda suke sauraron mu, cikin demil miliyar turwasan mil, Niger abin da ta samu cikin wanga kuɗin ke turwasan miliyar kaɗai ta samu Niger. Cikin demil, mutane su saurara da kyau, cikin demil turwasan miliyar, turwasan miliyar kaɗai Niger ta samu dangane da wanga uranium ɗin da ake huddawa.
Sannan don mu dawo bisa kan abin da muke magana da shi akan wanga tallafin da ake cewa duka bai wuci 'yan miliyar ba da na jiragen da aka ba da, satur otur da 'yan miliyar ekel aka ba da. Kuma jirage ne waɗanda aka kera tun shekara 1960. Jirage ne wanda suka ƙare aiki, an ma jingine su a maganar al'amura na harkar yaƙi, an jingine su, an ba aiki da su a wanga lokacin da muke ciki. Parce qu'il y a des avions de la dernière génération, kamar jiragen da Rasha ta ba Mali kwanakin baya, jirage ne na dernière génération waɗanda su ne ake yayi a yanzu a ɓangaren sha'ani na jiragen yaƙi. Dan me horon shi ba ta iya ba mu irin wanga jiragen wanda ita Mali ta ɗauka ta ba ƙasa, ita Rasha ta ba Mali a cikin kokowa da take na yaƙi da ta'addanci? Za su ɗauki jiragen da aka yi amfani da su tun hutawa yaƙin duniya na biyu, su ce shi ne za a ba mu. Kuma abin da za a ba, abin da mutane ya kamata su sani, wanga jiragen za su ma ba da dama ga baitulmalin ƙasa a riƙa hudda kuɗi na banza da wohi na iska da suna za a riƙa entretien in jiragen da dama sun mutu sun lalace, ba wani amfani za su yi ba. Za a riƙa cewa an ware kuɗi na entretien a lokacin jiragen ba da ya sha sun ƙare aiki ba, dole kullum cikin entretien za su kasance.
Ɗaya ɓangare sai mutane na ganin kamar Nijar kin ma akwai alamu na hulɗarta da ƙasar Rasha. Nan ɓangaren ya kuka gani a kai?
Ni na ga wata sanarwa da ministan tsaro ya nuna cewa sun gana da wasu mutane waɗanda 'yan Rasha ne bisa ga al'amura na abin da ya shahi a maganar tsaro. Mai amma ni bisa wannan hotunan da aka ba da na diba su, ba su tabbatar min da cewa tabbas wagga alaƙa ce wanda aka shirya. Ni wanda ce iyakar hotunan na gani wanda na gani suke yawo a cikin yanar gizo, hotuna ne wanda babu wata da official, for example a ce ga jakadar ƙasar Rasha ko kuma ga wani babban soja na ƙasar Rasha, ga tuta ƙasar Rasha an ajiye wanda da ka gani ka san ƙasar Rasha ce. Mai na ba wannan magana muke ba, muna magana ne kowa ya san hanyar da ake bi ana so a yi alaƙa ta mutuntawa ta gaskiya ba ta yaudara ba tsakanin ƙasa da kuma ƙasar Rasha. Kowane ƙasa ce da nan wurin sun mu abin a zo a gani, in kuma mutane suna so su gani alaƙa da ƙasar China, su zo su gani yadda China ta yi gine-gine da hanyoyi da fom-fom, wato gadoji da aka yi duka suna nan wurin. Turkiya kowa ya san alaƙar da shekaran jiya muka fara alaƙa abin da ta yi reality. Dan me horon shi ba ta iya yunkurawa da yi abin da za a cewa tabbas Allah san barka? Kuma bari mu gaya muku wani abu. Waran shi kullum abin da take yi abu ne wanda take cikin yaudara. Yanzu ba an kore su daga ƙasar Mali ba. Abin da suka san ba su iya ɗauka a Mali, kowa ya bincika hotuna da bidiyo suna nan suna yawo. Suna ce suna gagargaje duka abin da suka gina wanda baya ɗaukuwa a Mali saboda zuwan su da lokacin da suka zo bisa wannan operation ta yaƙi da ta'addanci. Duk abin da ba su iya ɗauka suna nan suna tattare. Wanda ba butulci ba ne ba. Yanzu wanda yake da irin wanga halaye na keta da baƙin ciki, za ka tsayawa ka dogara gare shi har ma wai a ce a riƙa abin wai tallatawa wai sun babu wani jirage, tsohon jirage ga su nan wanda ba za su ma yin tasiri ba. Kuma sun san sarai abin da muke so, abin da muke buƙata game da su, alaƙar take tsakaninmu ta farko alaƙa ce wadda za ta tilasta ma shugabannin da suke mulkin danniya a cikin ƙasashen mu da su zo su yi mulkin da zai sa mu wana. Mun ba ku misali abin da uranium abin da ya kawo ma Nijar. Dan mi ba su yin tsarin da zai sa wa uranium inda muke huddawa a ƙasar mu ya umhane mu? Ya sa shugabanni su yi tsarin da zai sa arzikinmu na cikin gida ya umhani talaka. Ku ɗauki misali abin da ke faruwa a ma'aikata a majalisar dokoki da kuma a fada firaminista ke cewa wai duk tsohin firaministan da suka zo suka yi wa'adi ko da na shekara guda ne, ga abin da aka ware tallafin da za a riƙa ba su, a ɗauki prise en charge ɗinsu na kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ga shi nan. Alhali kuma a lokacin da Hama Amadou yake mulki, lokacin Tanja Mamadu, tsarin gada Hama Amadou ya kawo shi, ya ce tsohon firaminista sai sun yi shekara 3 sannan za a riƙa ba su tallafi kaza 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 kaza. 'Yan tarayya ya kashi suka yi, suka ce bai kamata ba wanda bai yi wa'adin shekara 5 ba a zo a bashi wannan tallafi kaza kaza kaza. Amma yau su suka kawo tsarin da za a cewa wanda ya yi firaminista ko shekara guda ne za a ɗauki prise en charge a bashi har ƙarshen rayuwar shi, ta abubuwan da suka zano kowa ya gani, abin da ba mu da lokacin zano su.
A Hajji Ibrahim, kuma lokaci mun ce yi shi insha Allah rabi sai dai a tarbe gaba in Allah ya
Dakor, to ba matsala. Akwai bayanai da yawa dangane da majalisar dokoki da sauran abubuwan da suke faruwa, musamman alaƙar mu tsakanin mu da ƙasar Faranshi. A yanzu magana da ake ciki, akwai ɗan gugurmayar mu da ake ɗan ƙasar Kamaru da ake ce ma Kanana, wanda aka yi assassination a cikin wanga makon.
Ya mutu saboda kokowa da ya zaɓi dangane da kwatan incin Afirka. Saboda haka sai mun dawo bisa wanga zancen shi ma.
Insha Allah Rabi, za mu duba ko a cikin muhawarar muna inda za mu samun dogon lokaci.
Mun gode, Hajji Abdul Malik.